Sannan wasu abinci irin su spices da kamar ruwan zafi, abinci, ki nemi abinci masu spices barkate. Duk kowane irin abinci, irin su junk food ɗin da ake ci yanzu nan, komi ba a san abincin da za a ba wa tsoffi ba. Maman mijinki ta zo gida, mamanki ta zo gida, saboda ke kina cin Indomie, ki ɗebi Indomie ki ta bata. Abincin da bai dace ba ki ɗauka ki bata. Wayannan irin mayonnaise ɗin ki ɗauka ki bata. Abubuwa da bai dace ba. Abincin da ake ba tsoffi ya taimake su daban ne, a nema abin da ya dace. Shi yasa nake faɗa kullum, idan mamanki, babanki ko kuma wanki ko waye ya tsufa, maman miji ta zo, ana magana na diet, ku je inda masu ba da diet ɗin abinci sai muku bayani me baba ya kamata ta ci, me ya kamata ba za ta ci ba. Abinci ne ba mai tsada ba, abinci ne daidai irin mu abincin da muke ci. Sai a je a musu bayani, sai ki zan very simple thing, sai a bata abincin da za ta ce taimake ta. Ba komi kawai kai ta dura mata, ki ta dura mata ba. Sannan abubuwa masu caffeine irin su goro, kuma mun san tsaffi da goron nan da baya gaba baya baya, da goron nan da baya gaba baya baya, idan bata shigo sai ki ga ta baba ta motse, ta tsofe. Wata baban ku zaki ganta lafiyayya, wata baya idan kika ganta lafiyayya abinta, saboda za ta ci abinci mai lafiya, za ta sha ruwa lokacin da ya dace, tana avoiding abubuwa, lafiyar ta kalau. Mun gane? Sai abubuwan sha na zamani, na abubuwan sha na zamani da na faɗa, wannan canned food, can juice ɗin nan, a'a, ita ce Coca Cola. Baba kawai an zo an samu flat, baba an samu AC, sai kawai a dinga ɗiban juice ana ɗura wa baba. Lokacin shan juice ya wuce. Baba, a kula. Muna ganewa? Ki kula, ki kula wannan lokacin. Idan ma za ta ci, a nema mata juice da za a iya yi, wanda ake iya, wanda yana da less sugar, babu sugar a ciki, a nema mata juice da za ta iya sha. Misali, idan Allah ya hore, za a iya samun kamar su inabi, a niƙa mata inabi ta sha. Mun gane wannan? Su guava juice za a iya mata. Mun gane wannan? Irin wayannan za a iya mata. Su zoɓo, a mata zoɓo ta sha. Zoɓon ma ba mai suga ba, a sa mata su kanumfari, su citta, su waye waye, ki sha. Ke ma once in a while, sugary abubuwan nan wata suna illa a jikin ɗan adam. Mun gane? Sannan akwai kuma canjin yanayi kamar lokacin zafi. Muna ganewa? Lokacin zafi, a'a, ba a sa kamar kaya mai matsa jiki. A ga kaya ya matse mata jiki, a dinga sa kaya matsatsun nan, babu kyau. Kayan roba roba a riƙa sawa, yana shi ma yana da matsala. Sannan akwai yawan shan ruwan zafi. A wannan yanayin ba a shan ruwan zafi. Ruwan zafin yana da matsala a wannan lokacin, yana iya ƙara wannan hot flash ɗin. Idan dama kin fahimci cewa kin fara samun zafi da ba kya gane ka'ida, to ki guji ruwan zafi, domin shi zafin fa zuwa yake daga cikin mutum. Sannan idan kika ƙara masa ruwan zafi, zai ƙara tafasa ki ne ai sosai. Saboda haka a wannan lokacin ruwan zafi ba naki ba ne. Muna ganewa? Sannan ga dalilan abin da yasa za ki guji wannan ruwan zafin. Me yasa za ki guji wannan ruwan zafin a wannan lokacin? Zafin jiki na ƙaruwa idan ana yawan shan ruwan zafin. Kamar yadda na yi bayani, zafin jikin ƙaruwa zai yi. Saboda haka in kwa zafin jiki zai ƙaru, kin ga yanzu, to baba ki sha tea mana. Ke baki sani ba, ni ban sani ba, tana hot flash already. Ke ma da kike nan, shekarun ki ya kai, hot flash ya fara, me zaki? Ba za ki dinga ɗaukar ruwan zafi kina ta narka, kina ta narka ba. Sai ki rage wannan ruwan zafin da kike sha tukunna. Sannan akwai kuma a a a akwai kuma wani yanayi da zaki samu ko kaman zafin na iya ba hanyoyin jini ya tafasa, hanyoyin jinin ki, wato vessels ɗin jini, mutum ya riƙa farfasa ba kwanciyar hankali, jini ya kasa kwanciya. Sai ki ji wani lokacin sai ki ga kawai kina kallo cinyanki, hannunki, sai ki ga kaman jini ya kwanta, yana tafarfasa, yana fita asalin yanayin da ya kamata ya yi, sai ya fita wannan. Sannan akwai kuma yunkurin kwayan halitta. Canjin zafin jikin na iya narkar da fitan hormones ɗin, watan zafin jikin sai ya sa wayannan ƙwayoyin halitta suna bori, saboda sun zama kamar hyper, sai su fita daga yanayinsu. Zafin jikin ya yi yawa, sai su yi ta bori, su yi ta bori, su yi ta bori barkate. To sai su dinga releasing hormones ɗin anyhow, su dinga release wannan kuma shi ma wata ciwo ce ta musamman. Mun gane wannan? Sannan yawwa, sannan kuma akwai yadda ake saisaita hot flash ɗin da amfani da ruwan zafin. Akwai yadda ake saisaita shi. Idan har an fara samun wannan matsalan, to tabbas akwai yadda za a saisaita shi. Na farko, a yi amfani da ruwan ɗumi ko na sanyi a wurin wanka. Muna ganewa?
A wurin wanka ko a wurin sha. Ruwan da kika saba sha, wannan tafasasshen, ki rage shi, sai ya zamanto ya zama warm water. Muna ganewa? Ruwan wankan ki kuma ya tashi daga wannan ruwa mai zafin da kike garara jikin nan, ya zamanto an ɗan sirka shi ɗan kaɗan. Muna ganewa? Sa'annan lokacin amfani da ruwan ɗumin a wurin wanka, za a iya ƙara ruwan, kamar baki saba ruwan sanyi sosai ba, misali ruwan kin ɗan sa, sai ki ɗan ƙara kaɗan, kina ɗan ƙarawa inda zai miki daidai, ba wanda zai miki yawa ba. Muna ganewa? Saboda gudun wata matsala kuma, kana zo a samu wani ciwo kuma, saboda garkuwar jikinki dama ya riga ya yi ƙasa. Tunda garkuwar jikin ya riga ya yi ƙasa, abin da za a yi shine dole a taimake jikin, sai a ci gaba da taimaka jikin haka, ana bin shi kaɗan kaɗan, amma ba wai ki sa shi ya zama over zafin da ba. Sannan a sanya inda ake wankan iska ya shiga. Misali, in zaki wanka, ventilation ɗin window bayan gidan a buɗe shi, iska ya shiga. So mun ga wanda suke da bayan gida a zage, wanda ba su da rufi, su sun samu advantage tunda iska yana shiga sosai. So ana son iska ya riƙa shiga, ba wai ki kama window ki make window ba, ko ina zafi haka. A'a, windunan a dan buɗe su, iska ya shiga. Mun gane wannan? Sannan sai a guji ruwan zafi kafin kwanciya barci. Wasu kun sani sai su ɗauki ruwan zafi su kwankwada da daddare. To kar ki riƙa shan ruwan zafi in zaki kwanta bacci. Kar ki riƙa wanka da daddare da ruwan zafi in zaki kwanta bacci. Don't do that. Kar ki yi wannan, kar ki yi wannan. In ba haka ba, zai hana ki bacci, hot flash zai tashi ya zame miki damuwa. Kuma mun sani cewa idan baki samu isasshen bacci da daddare ba, shi ma kuma wata matsala ce ta daban. So wa'annan abubuwan suna kawowa, saboda haka ki avoiding ɗinsu. To yanzu idan hakan ya samu, to menene mafita? Sannan idan hakan ya faru, ana nufin menene mafita? Na farko, tsare lafiyan wa'annan ƙwayoyin halittan na estrogens yana da matuƙar muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. Su wa'annan estrogens da kike gani, tsare su yana da matuƙar lafiya ga ɗan adam, lafiyar ɗan adam. Abin da nake so mu gane a nan shine ba estrogens ɗin ba fa sai lokacin da kika kai menopause za ki tsare su ba. Na daɗe ina magana a kansu, ko in zan yi maganan haila, dan na yi maganan haila ne wannan Ramadan ɗin da yawa a wurare da dama. Ko yanzu da kika sani, akwai abincin da yake ƙara su, yake ƙara musu lafiya. Matuƙar baki san su ba, irin abincin da muke dafa yanzu muke ci, akwai matsala. Cikin irin wannan abincin da ya kamata ki sani shine kabewan nan da kika zubar, wannan kabewan da kika zubar, kabewan nan da kika zubar da baki amfani da shin nan, wannan kabewan ɗaya daga cikin abin da yake taimakawa mutane ne. Riɗi, na yi maganar riɗi, sisin ba, riɗi baƙi da fari yana cikin abin da yake taimakawa. Muna ganewa? Yana cikin abin da yake taimakawa. Kunun gero yana cikin abin da yake taimakawa. Tsamiyar da muka gani yana cikin abin da yake taimakawa. Mun gane wannan? Tsimin tsamiyar da ake yi yana cikin abin da yake taimakawa. Mun gane wannan? Sannan wannan kuma, idan kika biya cin abin da ba daidai ba, za ki ga za ki iya samun hormonal imbalance. A cikin cututtukan hormonal imbalance ɗin nan da ke kike yaranta lokacin kike yi, akwai menene za ki iya samu a wannan lokacin? Hormonal imbalance za ki iya samu, ana iya samun kamar PCOS, PCOS ɗin nan. PCOS, progesterone ne yake hawa. Wani mun san ko mata ko muna da progesterone ɗin maza ɗan kaɗan a jikinmu. Muna ganewa? Wannan shi yake ƙara hawa a jikin mace. Muna ganewa? Kamar yadda kika sani ko za ki sani yanzu, mace tana nan tana abin da ake kira ovulation, tana da wasu ƙananan ƙoyaye a cikin jikinta. Wayannan ƙananan ƙoyayen da muke magana suna girma a cikin, suna nan da yawa a jikin ƴa mace, su ne ovaries ɗin nan. Suna nan da yawa a jikin ƴa mace, sai su riƙa girma kaɗan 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 kaɗan, zuwa kwana 14 za a samu guda ɗaya a cikin su wanda ya fi girma, shi ake kira da dominant follicle. Dominant follicle, wannan dominant follicle ɗin shine wanda ya fi su girma a ciki, ya girma kenan. Muna ganewa? Idan ya zo ya girma zai buɗu, wannan shine ake kira ovulation. Idan ya fashe wannan dominant follicle ɗin, shine ake kira shi ovulation. Wannan lokacin shine mace take da sha'awar ɗa namiji. Mun gane wannan? Take da sha'awar ɗa namiji. A wannan yanayi da take buƙata, akwai endometrium. Endometrium shine mahaifan mace. Muna ganewa? Wannan endometrium ɗin da muke magana shine lokacin da Allah subhanahu wataala yake shimfiɗa mahaifan mace, yayi wannan shimfiɗan, yayi wannan shimfiɗan, yayi wannan shimfiɗan, yayi wannan shimfiɗan a mahaifan ƴa mace, shi ake kira endometrium. Shi kuma wannan lokacin ovulation ɗin nan lokaci ne da mace take buƙata da za a yi ciki.
Muna ganewa? Idan kina da aure, in aka yi mu'amalan aure a wurin, za ki zo ki ci. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa wannan endometrium ɗin, wannan layer ya hau wurin, ya yi kauri inda jariri zai iya kwanciya. Mun gane wannan? Inda jariri zai iya kwanciya. To idan aka zo baki da aure, miji baya nan, baki ciki ba, sai wannan progesterone da yake cikin mata sai ya ta girma, ya ta girma, ya ta girma. Idan ya girma ya kai wani level, bai ba ciki bai samu ba, sai ya ƙasa. Yana zuwa ƙasa shi kuma sai ya fashe. Shine ake kiran shi kukan mahaifa, shine haila. Mun gane? Kuna ta kallo na yau zu, kuna kallo na. Eh, kuna kallo na. Muna ganewa? Shine kukan mahaifa. To sai ya karkaɗe, ta karkaɗewa, ta karkaɗewa, ta karkaɗewa, sai ya zube. Muna ganewa? A wannan lokacin da yake zube wannan shine ta faɗa, kun ji abin da ta faɗa ɗazu, wata zaki ga tana jin haushi, wata tana tofa-tofan yawu, saboda dama an shirya mahaifan kamar zaki cikin lokacin, to bai zo ba, wai na sauran abubuwan da yayi sai ya dinga zubewa. To wannan lokacin zaki ga hailan ya fita, sai ki ga wata tana amai, wata tana yawu, wata ki ga tana nan tana jin haushi, wata faɗa, haka haka, ciwon ciki, su waye waye ɗin nan. Mun gane? To shine kuna ta kallo na. Eh mana, ko yau kin ji wani karatu da taɓa ji ba. Ga kaɗan daga cikin hanyoyin kare su, kare wa'annan su estrogens ba. Akwai hanyar da ake kare su. Hanyoyin da ake kare su, akwai amfani da soya beans. Waye bata san soya beans ba? Eh, ba ku sani ba? Waken soya. Ba ku san waken soya ba? To waken soya yana cikin abin da yake taimakawa ya mace. Yau mun wayi gari ana awara da waken soya, ana madara da waken soya, har sha tea ma ana yi da waken soya, ana tuwon waken soya. Haka ne? Eh, ba ku taɓa jin tuwon? Eh, kin sani ko? Ga guda ɗaya baki ta sani. Ana tuwon waken soya sosai. Ni ɗin nan an kawo tuwon waken soya na ci. Ana miya da waken soya, ana miyan egusi, kamar miyan egusi a yi da waken soya. So ashe waken soya yana cikin abin da yake taimakawa ya mace. Muna ganewa? Abu na biyu shine akwai flaxseed. Da na yi tunanin zan kawo flaxseed, wallahi na manta. Ina da shi a gida. Wani abu ne yana nan kaman acca. Muna ganewa? Kaman acca. Yana nan, eh, yana nan kaman acca, amma da ya dan fi acca girma kaɗan kaɗan. Idan aka tafasa shi za ku gan shi yana yauƙi, yana da wani irin yauƙi. Mun gane? To waɗannan abubuwan shi yasa shi abu mai yauƙi yana taimakawa ya mace. Kamar ewedu, kun san ewedu? Lalo, ayoyo ko? Yana taimakawa ya mace. Muna ganewa? Akwai kuɓewa ɗanye, yana taimakawa ya mace. Muna ganewa? Shi kuɓewa ɗanye yanzu kamar bushewa ya miki yawa, ko kuma a ce mace ta fara shiga wannan yanayi na bushewan, ta fara shiga menopause ɗin nan, za ta iya amfani da kuɓewa ɗanye, ta yanka shi kawai, ta zuba ruwan ɗumi a kai, ko ta ɗauke su ɗaiɗai ɗaiɗai guda biyar, ta zuba ruwan ɗumi a kai, ta ajiye shi a ina, a cikin, ta ajiye shi ya kwana. Washe gari ta tsiyaye wannan yauƙin, za ta iya sa zuma ko ta sha haka, yana taimakawa ya mace. To wannan flaxseed ɗin zaki gan shi yana da yauƙi, ana iya abubuwa da dama da shi. Turawa, Larabawa suna amfani da shi sosai. Mun gane? Ban sani ba, idan dai Allah ya sa na zo tafsiri kafin malam ya rufe, zan kawo sai ku gan shi. Sai ku ga flax ɗin, flaxseed ɗin yanda yake. Mun gane wannan? Wallahi ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Shi yasa nake cewa in kawo a gani. Ni ban san flax ake kiran shi, wallahi ban san sunan shi da Hausa ba gaskiya. Eh. Na? Yaya? Flax. F L A X. F L A X. Flax, six seed. S double E D. Flax seed. Muna ganewa? Sai akwai wani chia seed shi ma. Shi kuma wannan shine a Mexican, ana kiran shi Mexican chia. To wannan din kuma shi ko wani flowering plant ne. Flowering plant ne, zaki gan shi haka, yana nan a kaman family mint. Kin san suna ana ko? To dangin su ɗaya da na'ana. Shi wannan chia ɗin dangin su ɗaya da na'ana. Muna ganewa? Idan kika je kuka yi Google, kuka duba masu babban waya, zaki gan shi a ciki. Mun gane? Sannan sai akwai riɗi. Na riga na mana maganar riɗi. Duka wayannan abun da mace za ta ci ne ya taimake ta. Zai taimaka miki sosai. Idan estrogens kina nan baki kai shekarun menopause ba, estrogens ɗinki sun yi ƙasa, zaki yi amfani da su.
Muna ganewa? Idan estrogen kuma sun zo, kin kai shekarun menopause, shi ma wannan same abincin zai taimake ki, because ba zai sa estrogen sun su lalace, cututtuka ya kama ki da zai karya miki garkuwar jiki ba. Ba fa HIV ne kawai ciwon da yake karya garkuwar jiki ba, akwai cututtuka masu karya garkuwar jiki. Tafiyar estrogen a jikin mace ma yana karya mata garkuwar jiki. Sugar yana karya garkuwar jiki. Mun gane? Muna ganewa? Cututtuka da dama suna karya garkuwar jiki. Mun gane wannan? Sannan sai akwai berries. Berries ɗin da mun san strawberry, ba an san strawberry ba? Kun san strawberry ko? To strawberry kuma akwai blueberries ai. Akwai wani za ku gan shi blue haka, za ku gan shi kamar, za ku gan shi, amma yana nan kamar strawberry, amma yana nan ball ball haka, blueberries. To shi ma na taimakawa mace. Strawberry ma yana taimakawa mace. Mu dai a nan ba ma ganin shi sosai, amma mu dai mun san ta Plateau State, ko a hanya zaki je Abuja gashi ana sayar da shi ma, ko ina zaki ga strawberries ko. Sai amfani da omega 3 fatty acid. Omega 3 fatty acid su ne wanda ake samun su a kifi. Kifi irin su fatty fish ana samun su, kamar su salmon, salmon fish, kifi. Idan kika je a Mama Arab tana da wani customer mai kifi, da mun kira shi ya nuna muku daban-daban. Na ce ɗauka muku salmon ya nuna muku, fatty fish ya nuna muku. Is important ai don ki gane kifayen daban-daban. Yana da amfani fa. Kuna ganin darasin nan kaman wasa, wata rana da kanki kawai in abu ya faru kin sani. To irin ilimin mace ai bai kamata ta san ilimi ɗaya a rayuwa ba. Kin gane wannan? Akwai ilimin muka da yawa da ya kamata ki sani saboda yanayin da Allah ya halicce mace. Wannan shi yasa yau bokaye suke rudin mu. Wannan shi yasa masu maganin mata suke rudin mu. Ke baki san abin, ga abin, ga magani a gaban ki, ya kamata ki taimake kanki, baki sani ba sai ta rudin ki. Mata kina ganin ta ko bata sani ba, kina ganin ta jaga-jaga, sai ta zo ta ruɗe ki kuma ki yadda. Yau da mun san irin wayannan ilimin ka za a zo ana mana wannan yaudaran, za ki ɗauki zubar da imanin ki, zubar da kuɗin ki, zubar da lokacin ki, zubar da mutuncin ki. Mun gane wannan? Sannan akwai vitamin E. Vitamin E rich food kamar irin su nuts. Mun gane? Nuts da su seed kamar almond. Almond ni na san shi da Turanci da Larabci. Wannan zaiti lauz, mun san lauz? Lauz shine almond oil. Almond ba ana ce zaitin lauz, zaitin lauz shine almond oil din. To almond yana nan kaman gyada manya manya, zaki gan shi, shi ba bai shape din cashew ba, amma ya dan yi manya manya haka kamar yatsuna haka. Zaki gan ana dafa abinci da shi, yawanci Laraba na dafa abinci da shi, ana magunguna da shi sosai. Yana nan kaman gyada, ana iya miya da shi, ana abubuwa da shi sosai ma. Eh, a jikin shi ba sumul ba ne. A jikin shi ba sumul ba ne. Yana nan haka, zaki ga shi yana da layi layi a jikin shi haka. Yawa, ai kin ce sumul. Ai ba sumul ba ne. Na? Eh, groundnut ma na ciki ai. Eh, su fara nut ma suna ciki duka. Mun gane? Yawwa, in an ce nut, gyada ma na ciki. Mun gane wannan? Yana ciki. Mun gane? Sannan sunflower. Wannan sunflower ɗin da yake tashi, ba mun sai yana da wasu 'ya'ya ba? Sunflower nan da zai buɗe yana yellow flower. Sai mu ga shi ko ba yana da wasu 'ya'ya ba? Su ma yawwa ana amfani da shi. Dan kika je kasuwa ma kika ce a baki sunflower seed, zaki ga awo ake mudu mudu. Muna ganewa? Sannan akwai vegetable oils, mai irin wanda ake abinci da shi, amma kuma ba man na gyaɗa ba, a'a, man kamar na olive. Muna ganewa? Yanzu kamar misali, bari baku misali, matan aure. Idan mijinki yanzu ya samu yanayi na rauni, yanayi na rauni, kin gane, abinci ya kamata a canza. Ɗaya daga cikin abin da zai taimake ki idan kin ga mijinki ya samu yanayi na rauni, ki nemo man zaitun, shine olive oil. Ki nemo man zaitun, ki sa man zaitun a wuta. Kwan da zaki soya mishi, ki nemo habbatin sauda, ko kwaye-kwayen habbatin sauda, ko garin habbatin sauda, a zuba a kada kwan da shi, sai a yanka albasa kawai, sai ki soya mishi kwan. Kina mishi irin wannan kwan, zaki ga yana improving. Muna ganewa? Man gyaɗa yana cikin man da yake wa mutane illa, amma irin su man zaitun, su man kwakwa, saboda tsadar su ne yawanci mutane ba sa saya, amma ana abinci da su. Mun gane wannan? So idan kika iya man kwakwa, wata rana ki dinga dafa abinci da shi mana. Mun gane wannan? Idan baki iya ba, yanzu man kwakwa ne, kwakwa idan kika je kika markaɗa kwakwa, ba ku gana ce coconut rice ba? Kullum ina faɗa in ce mana mu Hausa Fulani ba mu iya abinci ba. Magani na cikin abincin mu. Abincinka maganinka. Abincin da muke ci maganin mu na ciki. Maganin mu na ciki. Mun gane wannan? Idan kika samu wannan abincin da muke magana, kika samu, kika iya wayannan ɗin nan, man kwakwa yanzu ya zo. Kika je aka markaɗa kwakwa aka kawo, ba za a tace kwakwa ba? Ko za a tace? Idan kika zauna ai za ki ga wannan What do you call, creamy abu ya hau kan sama mai kama da farfarin da ya hau sama, kwashe shi ki yi abinci da shi. Ko wanda aka goga ɗin nan, aka goggoga kwakwa din, kwakwan wanda aka goga nan, dafa abinci da shi mana. Ana kunu da shi yayi. Yanzu misali da azumi, idan za ki kunun gero ko kunun gyaɗa, idan kika goga wannan kwakwan, kika goga shi, kika goga shi ba, za ki yi me? Sai ki ɗauki kwakwan wanda aka goga ɗin ki zuba a ruwan da zai tafasa. Idan ya tafasa, ya tafasa, za ki iya sa madara a cikin kina so. Idan ba kya sa madara, za ki iya yin haka. Za ki iya yi da me sunan shi nan, a tsamiya. Idan ya tafasa, sai ki dama kunu da wannan kwakwan, kina cin kwakwan haka. Gyaɗan nan, kunun gyaɗan nan, ba ko da yaushe wannan nuts ɗin da muka faɗa, kamar almond ɗin da muka yi magana, za ki iya ɓarza shi ki yi kunu da shi. Ɓarza almond ɗin ki yi kunu da shi. Mun gane wannan? Duka ana iya yi da shi. Amma kunun da muka sani kenan, kunun gyaɗa, kunun tsamiya kullum, kunun kakoko. So irin wayannan abu sometimes ko ba kuɗi ba ne. Yanzu gyaɗan nan da kika sani, za ki iya markaɗa, ɓarza gyaɗa, ba wai sai ki ɓarza gyaɗa a yi kunu da shi, kina cin shi. Muna gane wannan? Ki ɓarza gyaɗa. Akwai wasu za ki gansu za su yi kuli-kuli ba, ki ga suna shan kunu da shi. Ko ba haka ba ne? So irin ire-iren wayannan abubuwan, gwate idan za a yi gwate, gwate idan za a yi gwate, ba irin farin gwaten nan kawai sai shan alewa kina sha wuri da wani ludayi ba fa. Ba fa irin wannan gwaten na a'a, an gaya mana cewa Jarawa suna da wani irin gwate, in ka sha gwaten su ka shiga uku. Gwaten Jarawa an ce ka shiga uku ka sha. Na abin da muke faɗa ba, misali akwai alehu a ciki ko ana sa gyaɗa, ana sa gyaɗa ba, to kun ga wannan zai taimaka wa jiki ko a sa ganyayyaki su gabe, amma kuma a koya inda ake yi, ba wai ana sa alehon ya dahu ba ai ko idan aleho ya dahu, ganyayyaki da kuma ya fita daga tsari, amma kuma zai taimaka wa mutum. Mun gane wannan? Da tsakin za a yi ko kar a surfa shi. Tsakin kamar na masara din za a yi, kar a surfa shi, a ɓarza shi haka kawai, sai a cire dusan, sai a yi gwatan da shi. Mun gane wannan? Akwai abinci ai da zai taimake mutum. Kun gane wannan vegetable ɗin da ake sa a ciki yana taimakon mutum. Kar ku kamar na muku wasa ko ana sha. Eh, sannan akwai wani abu kuma da ake kira okay, mun yi, okay, a'a, muna nan ne ko muna oil, the coconut oil. Sannan akwai fiber rich food. Fiber rich food su ne wanda suke gina fata, su ƙara ƙarfin jiki, su yi waye ko wayannan fiber rich food ɗin, a riƙa cin abinci mai yawan fiber. Kamar yanzu misali kankana, idan kika ɓare kankana, kar ki cire shi sosai ya koma jan. Muna ganewa? Wanda yake dan son farfarin nan da ya rage a ciki, akwai fiber a ciki. Wannan farfarin kankanan da baki cire shi so, kar ki gabs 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 ki zubar da shi. A dan farfarin nan da ya rage akwai fiber a wannan farfarin. Muna ganewa? Sai akwai irin su fruit kamar apple da ayaba, yana da fiber. Su apple, su ayaba yana da fiber. Apple yana cikin, in ana yawan cin apple, misali kina da baba ko kina da matsalan mantuwa, kowane dare idan zaki kwanta, Allah ya hore miki, ki samu dan apple ɗinki guda ɗaya, ki bismillah, ki dinga ci. Apple yana cikin abin da yake sa memory ya dawo daidai. Eh, apple ba yana cikin abin da yake taimakawa memory. Mun gane wannan? Sai akwai vegetables kamar su broccoli da carrot. Vegetable broccoli nan, mun san cabbage yadda yake. To broccoli akwai wani abu mai kaman flower haka, wani zaki ga shi kaman cabbage amma yana da wani flower. Kuna ganin shi? Na? Ba lettuce ba. Ba cabbage, kin san cabbage yadda yake ba? To broccoli din zaki gan shi wani abu ya fito a sama haka, kamar flower a sama haka shine. Zaki gan shi dai kaman cabbage, amma shi yana da wani abu haka ya rufe shi ta gaban cabejin haka, kamar wani flower farfar farfar haka ya rufe shi. Shine na? Wai ba maganar bawo nake yi ba. Kin ga irin wannan karatun da ana gani ne da yafi. Broccoli, in baka ce broccoli, bari gani ko zan iya duba. Duba mana wayanki, duba mana broccoli. Eh, a duba broccoli ko? Ku duba mana mu gani. Inda za ku iya duba sai mu gani. Broccoli. Kaman kabeji yake ai. Mun gane? Yawwa. Gashi nan. Kun gan shi? Kuna gani? Mutane ba su gani ba? Wai sai sun gani? Cewa to gashi. Kuna gani? Ana gani ko? Kun gani? Kun gan shi? Kun gani? Ko ya ɗauke ne?
Gashi nan, gashi nan, shi ma nan suka ce wai cabbage broccoli, haka suka ce. Yawwa, yana nan. Eh, yawwa, gashi. Muna ganewa? Kun ga yayi kaman cabbage, amma haka yake, dangin cabbage ne shi din. Akwai kuma a wani purple cabbage ma. Kun san cabbage purple ɗin nan? Yawa, to shi ma yana yi, shi ma yana yi. Yanzu saboda nan da ya a nan garin kaman babu sosai. Mu a Jos akwai, eh, ta Jos akwai gaskiya irin wani na akwai a Muda Lawal ba. Eh, Fatima ta ce akwai a Muda Lawal. Sa'annan carrots kamar san carrots ai ko? To a yawancin cin carrot, wata ma carrot ɗin ma a gida ba za ta iya abinci da shi ba ma, ba ta san ma carrot ɗin ba. Mun gane wannan? Sannan akwai kuma a shinkafa brown, brown shinkafa na whole grain kenan. Kun taɓa ganin brown shinkafa? Ba ku san brown shinkafa ba? Brown shinkafa, ofada rice. Kun san ofada rice? Kun san ofada? Tai, Allah sarki, Hausa Fulani. Eh, ofada rice wa abincin wani gari ne rice ɗin. Shi wannan ofada ɗin wani shinkafa ne, yana ma wani irin wari zaki ji shi, amma shinkafa ce ta musamman. Shi kuɗin shinkafan ma daban. Mun gane? Shi ofada rice wannan dai. To abubuwa ba sai yaushe za a zo a sake class ba, da duk wayannan abubuwan za mu zo sai a yi display, sai ki gani saboda wata rana. Kana riƙa barin mu a baya ko at least ko ba komai wata ran kin san me. Mun gane wannan? Sai kuma akwai kaman herbal remedies, magunguna da zaki iya yi da abubuwan da kike rayuwa da shi. Cikin abin da zaki iya yi akwai black cohosh. Akwai black cohosh. Duba mana black cohosh shi ma, duba mana Fatima. C O H O C O H O S H, cohosh, black cohosh. Yana taimakawa hot flash, yana kuma baiwa estrogen kariya. Black cohosh zaki gan shi, cohosh, black cohosh ko. Shi ma kuma wannan irin abubuwa ne wanda bamu saba da shi a nan ba, amma kuma yana cikin abin da yake taimakawa jiki sosai. Mun gane wannan? Sa'annan yana ba wa wayannan estrogens ɗin kariya a jikin mace ƙwarai da gaske.